Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hafiz, Isra'ila ta kaddamar da hare-haren ƙasa akan ƙungiyar Hezbollah a ranar Litinin, sannan sun ayyana yankunanta a arewaci a matsayin sansanin soji. Yayin da Isra'ila take kaiwa ƙawayen Iran a yankin hare-hare, ma'aikatar harkokin wajen Iran din ta ce ba za ta aike dakaru zuwa Lebanon ko Gaza don tunkarar Isra'ila ba. Sannan mazauna yankin yammacin jihar North Carolina suna fama da mummunar sakamakon barnar da ta biyo bayan mahaukaciyar guguwar Helene, wanda ya zuwa yanzu aka kasa gano ɗaruruwan mutane, yayin da mazauna yankin suke fama da matsalar ambaliyar ruwa da katsewar mahimman abubuwan more rayuwa.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya a yau ake bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya.
Shin mu mun samu ma 'yancin ko kuma ba ma samu ba? Saboda akwai mutanen mu suna nan kamar bayu, ana cin zarafin su, ana kama su.
Za a ji cewa a Najeriya ƙungiyar kwadago ta NLC ta yi fatali da sabon tsari na biyan mafi ƙarancin albashin ₦70,000. To ko me wasu ma'aikata ke cewa?
Maimakon a ce wannan ƙarin aka yi, gara a ce an san duk yanda aka yi ko kuma an bi duk wasu hanyoyi da ya kamata a bi domin gwamnati ta rage raɗaɗin da yake faruwa a Najeriya.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sokoto take gabatarwa. A wannan makon shirin ya duba batun takaddamar siyasa da ta kunno kai a jihar Zamfara a tsakanin Gwamna Dauda Lawal da ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum masu sauraro, ga labaran duniya. Isra'ila ta kaddamar da hare-haren ƙasa akan ƙungiyar Hezbollah a ranar Litinin, a cewar jami'ai, sannan sun ayyana yankunanta a arewaci a matsayin sansanin soji, wanda ke zama manuniya cewa ba da jimawa ba za a sake aiki wasu dakaru cikin Lebanon don su yaƙi mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce Isra'ila ta sanar da Amurka akan hare-haren. Ya ce bayanansu sun nuna cewa takaitattun hare-hare ne wanda ya mai da hankali akan cibiyoyin Hezbollah da ke daura da kan iyaka. Babu rahotanni akan wani arangama ta gaba da gaba tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a cikin Lebanon. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira da a tsagaita wuta, yayin da rahotanni ke nuni da cewa Isra'ila tana shirin kaddamar da takaitaccen mamaya ta ƙasa zuwa Lebanon don yakar Hezbollah. Iran ba za ta aike dakaru zuwa Lebanon ko Gaza don tunkarar Isra'ila ba, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta faɗa a ranar Litinin, yayin da Isra'ilar take kaiwa ƙawayenta a yankin hare-hare. Babu buƙatar mu aike ƙarin dakaru ko dakarun Jamhuriyar Iran, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar wajen ƙasar Nasir Kanani. Sannan ya ƙara da cewa Lebanon da mayaƙan a yankunan Filistino za su iya, sannan suna da ƙarfin kare kansu daga hare-haren Isra'ila. A 'yan kwanakin bayan nan Isra'ila ta zafafa kaiwa ayarin rundunar tawaye gamayyar ƙungiyoyin mayaƙan Iran a yankin hare-haren sama a Lebanon, wanda ya ƙunshi ƙasashen Syria, Yemen da Iraq. Mazauna yankin yammacin jihar North Carolina suna fama da mummunar sakamakon barnar da ta biyo bayan mahaukaciyar guguwar Helene, wanda ya zuwa yanzu aka kasa gano ɗaruruwan mutane. Sannan mazauna yankin suna fama da ambaliyar ruwa da ta malala tituna, kana ta yi sanadiyar katsewar muhimman abubuwan more rayuwa. An alakanta mutuwar sama da mutane 100 a faɗin jihohi shida da guguwar mai ƙarfi wacce ta ratsa cikin arewacin Florida da yammacin ranar Alhamis kafin ta bara barna a ciki, sannan ta karasa zuwa yankunan Carolina. Mutane 600 ne ba a san inda suke ba har yanzu, in ji mai baiwa hukumar tsaron cikin gidan Amurka shawara akan al'amuran tsaro Liz Sherwood Randall a White House, ko da yake ta tabbatar da cewa za a iya samun bambancin alkaluma yayin da wasu masu aikin agaji suka karasa wasu wuraren. To ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gudanar da kware-kwaren bikin ranar 'yancin kai na bana don kalubalen da ƙasar ke ciki na tsadar rayuwa. A Talatan nan ne Najeriya ke cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga 'yan mulkin mallaka na Birtaniya.
Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
This government of President Bola Ahmed Tinubu is very much aware of and deeply sympathizes with all
Wannan gwamnatin ta Shugaba Bola Tinubu na matuƙar sane da kuma jajantawa 'yan ƙasa don yanayin kuncin tattalin arzikin da ƙasar ke ciki. Biyo bayan matakan da ba za a iya kauce musu ba da suka hada da cire tallafin man fetur. In ji sakataren gwamnatin Najeriya George Akume cikin dalilan da suka saka aniyar yin kwarya-kwaryan shagali.
Launching a presidential initiative to move the country from fossil fuels to compressed natural gas, CNG.
Shi ma ministan labaru Muhammad Idris Malagi da ke kare manufofin gwamnatin na nuna bayan wuya sai daɗi ya ce gwamnatin ta ɗau matakan amfani da iskar gas ga lamuran sufuri don kawo sauƙi ga 'yan Najeriya. A fadar Aso Rock an kaddamar da motocin safa 64 masu aiki da iskar gas, daidai da yawan shekarun 'yanci zuwa yanzu. Duk wannan tabarun tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir David Lawal zane ne akan ruwa da ke zayyana yadda gwamnatin ta tura Najeriya daga ciwon targaɗe zuwa karaya.
So shine ni gwamnatin nan ba su da niyan aiki, ba ruwansu da Najeriya. Yawanci su kaga 'ya'yansu, iyalinsu suna Florida, suna Ingila, America, ba inda ba suke so. Su dai damuwarsu su tara inda sun gama shekaru 4 ko za su koma da su join iyalinsu su bar mu da yunwa.
Yarima Suleiman, wanda ke jagorantar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta Arewa, ya ce jama'arsa har yanzu ba su samu 'yanci ba.
Shin mu mun samu ma 'yancin ko kuma ba mu ma samu ba? Saboda akwai mutanen mu suna nan kamar bayu, ana cin zarafin su, ana kama su da sunan suna bara, ana walakanta su, ba amma kai su kotu, ana walakanta su.
Yarima Suleiman, kai da ake maganar 'yancin ƙasa, me ya kawo haɗa wannan kuma da 'yancin na ƙasassu?
Dama daga bautan da ake tunanin ana bautar da mutane sai ta ake son a samu 'yancin ƙasa. Ƙasa ba ta samun 'yanci idan 'yan ƙasarsa ba su da 'yanci.
Mai bawa shugaba Tinubu shawara kan siyasa Ibrahim Masari na nuna muhimmancin addu'a a nan don samun sauƙi daga ƙalubalen da ƙasa ke ciki, wanda ya ce ya shafi tattalin arzikin duniya ne.
So me kuma ake so a yi mana illa banda mu mai da al'amuran mu ga Allah, mai ta addu'a, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu rabu da 'yan taɓare kowa ya rasa.
A karo na farko tun 1978 da tsohon shugaban mulkin soja Olusegun Obasanjo ya sauya takin Najeriya daga wanda aka yayata a lokacin 'yanci, wato Nigeria Healthy, zuwa Arise O Compatriots. Bana za a koma tsohon takin na amsar mulki daga 'yan mulkin mallaka da ke cikin kudurorin da majalisar dokoki ta fi gaggawar amincewa da su. Hakika, talakawa sun shafa wa kansu ruwa daga cin abinci sau uku a wuni zuwa abubuwa masu rahusa kamar rama don maganin yunwa, inda sufuri kuma in ba ya zama dole ba sai a daka sayyada. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha ta da labaran duniya kashi na biyu.
Kimanin mutum 6,000 ne suka yi fama da matsanancin yunwa a Haiti, inda kusan rabin al'ummar ƙasar mai yawan mutane miliyan 11 suke fuskantar matsalolin yunwa ko kuma mafi munin matsalar gugun masu aikata laifuka a babban birnin ƙasar Port-au-Prince da sauran wurare, a cewar wani rahoton da aka fitar ranar Litinin. Alƙaluman 'yan Haiti da ke fama da tashin hankali, matsalolin gaggawa, yunwa da rashin abinci ya karu da miliyan 1.2 a shekarar da ta gabata da kiyasin miliyan 5.4, yayin da rikici ya barke tsakanin ƙungiyoyin ta'addanci wanda ya janyo tsaiko a harkokin zirga-zirgar kayayyaki sannan ya hana mutane fita daga gidajensu su sayi abinci, a cewar rahoton da Integrated Food Security Phase Classification ya rubuta. Mutane 5,636 da ke fama da yunwa a wani mataki mafi muni suna zaune ne a sansanonin wucin gadi a faɗin yankin birnin, kamar yadda rahoton ya bayyana, wanda ya nuna cewa wasu 'yan Haiti miliyan 2 za su fuskanci yunwa. Fitaccen dan wasan ƙwallon kwando da ya samu shiga jerin fitattu na Hall of Fame, Dikembe Mutombo, wanda ya kasance daga cikin 'yan wasar masu tsare gida a tarihin gasar NBA, ya mutu a ranar Litinin bayan ya sha fama da cutar dajin ƙwaƙwalwa, abin da ƙungiyar ƙwallon kwandon ta sanar kenan.
Ya mutu yana da shekaru 58 a duniya. Shekaru 2 da suka gabata ne dangin mamacin suka bayyana cewa ana mishi maganin cutar dajin ƙwaƙwalwa a Atlanta don cire karin da ya tsiro masa a ƙwaƙwalwa. Hukumar NBA ya ce ya cika zagaye da iyalansa. Dikembe Mutombo fitaccen dan wasa ne, in ji kwamishinan NBA Adam Silver. Ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke kan gaba wajen kare gida a tarihin gasar NBA. A wajen fili kuma ya karkata hankalinsa ga taimakon mutane. Mutombo ya kwashe tsawon kakar wasanni 18 a NBA, inda ya buga wa Denver, Atlanta, Houston, Philadelphia, New York, sai kuma ƙungiyar New Jersey Nets.
A gaida Aisha Ma'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Bayan cimma yarjejeniyar fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi da gamayyar ƙungiyoyin kwadago a ƙasar watanni 2 da suka wuce, yanzu da gwamnatin tarayya ta fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Sai dai ƙungiyar kwadago ta NLC ta yi fatali da sabon tsarin, inda ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta saba wa yarjejeniyar da suka kulla a watan Yulin da ya gabata. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyar Rukayya Bashi ta aiko mana, wanda ya fara jin ra'ayoyin wasu ma'aikata a Abuja da suka fara cin gajiyar sabon tsarin.
Sunana Isa Usman. To falillahi alhamdu, naira 70,000 ba ƙarin taɓowa ba, ya ma taɓe komi, tunda ba ta yi min komai, ko da ruwa na mu'amalar yau da gobe ba ta isa ta. A matsayina na mazaunin wannan yanki, kusan ruwa kansa ina amfani da wajen na naira 40,000 zuwa 50,000, abin da ya shafi na sha da wanda ya shafi na wanke-wanke da wankin kayan yara da sauransu.
Sunana Muhammad Musa. Shi wannan ƙarin zai ƙara jefa al'ummar ƙasar ne a cikin yanayi na matsatsi na tsadar rayuwa. Maimakon a ce wannan ƙarin aka yi, gara a ce an san duk yanda aka yi ko kuma an bi duk wasu hanyoyi da ya kamata a bi domin gwamnati ta rage raɗaɗin da yake faruwa a Najeriya.
To sunana Ibrahim Muhammad. A gaskiya wannan karin albashi da aka samu, ko wance aka fara biya mafi karanci na naira 70,000 ɗin nan, ala ganin gaskiya ga mu ƙananan ma'aikata za mu ce mun samu gaskiya farin ciki ga wannan lamari da aka tsinci kai a ciki.
Sunana Abdallah Ishaq. To ba wani hanyar canza rayuwa da abin nan ya samu, kamar an baka abu ne da hannun dama an karɓe da hannun hagu. Duba da yadda ƙasar ta zamo a tsarin da ake ciki, abun ba daɗi. Yanzu kamar yanayin transport, ga inda ake kai ga 300 yanzu ya koma 600 or 500. To don haka kuma an ma ƙari ne ta wani abu, kaga kamar an ƙara ma, amma fa ba ƙarin aka yi ba.
Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsaren ƙungiyar kwadago ta NLC, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta sauka akan yarjejeniyar da suka cimma, domin a kunshin yarjejeniyar babu batun ƙarin farashin litar man fetur.
Maganan wai gwamnati ta cika alkawari na ba da mafi kankanta albashi na 70,000, wannan zancen banza ne kuma zance ne na shirme. Ai magana ta gaskiya shine, me yasa sai yanzu? Kuma me isa lokacin da muka cimma yarjejeniya da gwamnatin tarayya cewa ai da fari cewa suka yi sun amince za su ba 250, in sun ba da 250,000 za su yi ƙarin mai. Muka ce mu ba mu yadda ba, ba za mu ɗauki wannan magana ba, kuma ba za mu ɗauki batun ƙarin mai ba. Aka yi ta yarjejeniya, aka dawo mafi kankanta albashi 70,000, inda aka ce bayan shekara 3 haka za su sake duba wannan ƙari a ci gaba da shi, kuma babu maganan ƙarin mai. Sai ga shi gwamnatin tarayya sun ba da 70,000, sun zo sun yi ƙarin mai na renin wayo da renin hankali. Saboda haka mun fitar da sanarwar mutum a baya cewa gwamnatin Tinubu ta saba wa yarjejeniyar da muka yi, kuma ta yaudara al'ummar Najeriya, kuma ta yi mana yaudara, kuma ba za mu zuba ido mu kalla ba. So da haka in zaɓen sai aka yi da yake faɗa cewa 'yan Najeriya sun zaɓe shi zama shugaban ƙasa, wajibi ne saurari al'umma ko kuma ya karo da fushin al'umma.
'Yan Najeriya dai na hankorin ganin irin matakan da gwamnatin tarayya za ta ɗauka wajen tursasa gwamnonin jihohi da sauran kamfanoni da ma'aikatu wajen fara biyan sabon tsarin albashin. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha da wannan rahoton, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Akwai jita-jita da ake ta bazawa a Najeriya cewa wataƙila shugaban Najeriya din Bola Ahmed Tinubu zai yi wa gwamnatin sa kwaskwarima, yadda zai canja wasu ministoci, ya naɗa wasu, ya sallami wasu. To bisa ga al'ada, duk ɗan siyasa da ke son ya zama minista yana buƙatar goyon baya daga jiharsa, musamman daga wurin gwamnansa. A bisa sanin haka, za a iya ɗauka cewa Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda shine ƙaramin ministan tsaro a yanzu, zai iya samun goyon bayan gwamnan jihar Zamfara na yanzu Dauda Lawal domin ya ci gaba da riƙe wannan mukamin nasa, ko kuma a ci gaba da barinsa a matsayin minista. Wannan ayar tambayar ta wajaba domin sanin irin zazzafan faɗan da ke gudana a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, musamman a shafunan duniyar gizo, inda suke cece kuce suna zargin juna da abubuwa da yawa. Ba da bayan haka, me tasirin wannan faɗan nasu akan mutanen jihar Zamfara da kuma ci gaban ita wannan jiha ɗin? To muna da muhawara da ke kan hanya, amma kafin sannan bari mu ji ra'ayoyin wasu 'yan Zamfara ɗin.
Ai abun biyu ne. Yanzu halin da ake ciki, talakan Zamfara ba abin da yake so illa ya samu zama lafiya. Ministan gada ake ta kalubalanta ta ya taso. Dama abin da ake so ga shugabanci, ya za a faɗi laihinka kuma ka gyara, kuma ya taso tsakanin shi da Allah, ana ƙoƙarin a kai ƙarshen matsalar ga ita ce talakan Zamfara ke so. Shi wannan mai suka me yayi? Ina ka taba ganin ya je jaje? Ina ka taba ganin an ɗauke sojoji? Dauda ya tashi tsaya ce sai an mai da su, tunda ya ce ɗauke su ake daga Abuja. An kwashe ke shugaban sojojin gaba ɗaya, an kawo Sokoto don a kai ƙarshen matsalar tsaro, kuma ya tattaro wani aiki. A tashi tsakani da Allah kamar yadda shi Matawalle ya zo, Dauda ya roƙi arziki, ya roƙi alhorma, a taro a kai ƙarshen matsalar nan, ita ce damuwar mutanen Zamfara. Wannan shine ra'ayina.
Sunana Jamilu Muhammad Karu. A gaskiya wannan takaddama da take faruwa tsakanin gwamnati mai ci yanzu ta Dr. Dauda Lawal Dare da gwamnatin da ta gabata ta ƙaramin ministan tsaro na yanzu, wato Bello Matawalle, abu ne wanda dole sai gwamnatin da ta shigo ta yi bincike a kai, saboda jiha ta riga ta ɗaiɗaice, abubuwa sun riga sun lalace, kuɗaɗen da ya kamata a yi amfani da su amma talakawa aiki ba a yi ba, hankalin mutane ya tashi saboda tsaro. Sannan akwai allegations iri-iri daban-daban da shi wannan ƙaramin minista na tsaro yake fuskanta.
To haka ne, to kamar yadda muka ce akwai muhawara, kuma wakilin mu a can Gusau Abdulrazak Bello Kaura ya shirya mana ita muhawara din a tsakanin gigga guda biyu na jam'iyyar da ke mulki ta PDP da kuma jam'iyyar adawa ta APC. Ba tare da bata lokaci bari in ba Abdulrazak din ya gabatar da bakin nasa.
Jama'a sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasantuwa da juna a cikin wannan shiri na Tsaka Mai Wuya. Shiri da ke zo muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka da ke birnin Washington DC. A wannan lokaci za mu tattauna ne da wasu muhimman mutane guda biyu daga jihar Zamfara, musamman kacokan tattaunawa za ta kasance ne a kan cece kuce da takaddama da ke tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda shine ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, da kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal akan abin da shafi ita kanta jihar ta Zamfara. Domin samun nasarar tattauna wannan shiri kai tsaye, ina tare da sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Naziru Ibrahim Rufa'i. A ma Naziru, ina maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Abdulrazak, ina ma godiya da wannan gaita da kai mani, kuma muna tare da kai insha Allah. Assalamu alaikum.
Daga ɓangaren tsohon gwamnan jihar kuma ministan tsaro a matakin ƙasa, wato Bello Matawalle, akwai sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda kuma shine tsohon babban darakta mai kula da sashen 'yan jarida a lokacin mulkin gwamna Matawalle, wato Yusuf Idris Gusau. Malam Yusuf, muna maka barka shigo a cikin wannan shiri.
A Malam Abdulrazak, muna godiya kuma muna godiya bisa wannan karama da kuma gaita mu da aka yi a wannan shirin.
To malamai, za mu soma wannan shiri a sanin ku ne cewa ɓangaren ku guda biyu, wato shi gwamna Dauda da shi minista Bello Matawalle, akwai takaddama ƙwarai da gaske, musamman abin da shahi zargin juna da abubuwa. Wai bari in soma da shi Malam Naziru na ɓangaren gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara. A menene babban matsala tsakanin waɗannan mutanen guda biyu?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina ma Allah godiya samu na cikin wannan tattaunawa mai albarka a wannan gidan rediyo mai albarka.
Ban tunanin akwai wata takaddama tsakanin mai girma gwamna da shi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ko ministan tsaro a yanzu, wanda take tsakanin su dudin, sai dai tsakanin yanayin yadda aka gabatar da gwamnatin jihar Zamfara a baya da yadda shi ko mai girma gwamna Dauda ya karɓi gwamnatin. To wannan abu ne shine takaddamar da mutane suke ganin kamar ana samu tsakanin su, ba wai tsakanin su ba ne, a'a, abu ne wanda ya shafi al'umma. Shi wanda ya gabata ya yi abin da ya tsaya na tsawon shekara 4, ya yi mulkin da ya tsawon shekara 4. Shi ko mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ya zo ya fito takara, Allah ya bashi nasara ya karɓi gwamnati. To irin abubuwan da aka tara cikin gwamnatin ne dole zuciya ta yi nauyi, shi ke sa abun na damar da shi His Excellency har zaka ji yana nuna damuwa ya da ya karɓi jihar. To duka abubuwan da suna da alaƙa ne da kishin jiha da ke damun shi His Excellency.
Malam Naziru, kayan magana dunkule, abubuwan da aka tara kamar yaya?
Kamar yadda ka sani, 2019 Allah ya ba mai girma gwamna Bello Matawalle mulkin jiha, duk da ba zaɓen mu aka yi ba lokacin muna tare da shi. Amma da yanayi na shari'a da kuma wasu abubuwa da suka faru, tsohuwar jam'iyyar shi ta yanzu ta ruguje kanta, Allah ya ɗauki mulki ya bashi a cikin jam'iyyar PDP. Aka shekara 4 yana mulki, daga baya kafin shekara 4 ta ƙare ya koma APC. Sai kuma mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ya zo ya karya ya fito takara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Allah ya bashi nasara. To abubuwan da mu yanayin mulkin Bello Matawalle shi yasa al'ummar jihar Zamfara suka gundura da mulkin, suka matsu mulkin ya ƙare, kuma suka zaɓi mai girma Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ya zo ya kawo sauye-sauye da ci gaba a cikin jihar Zamfara. Lokacin da His Excellency ya karɓi gwamnati, aka yi kwamiti na karɓar mulki, to an isko abubuwa da yawa. Bayan abubuwan da aka gani na zahiri na rashin samun ci gaban da aka tsammana ƙarƙashin gwamnatin na Bello Matawalle, kuma an isko wasu badakaloli na ɓanna da aka samu na kuɗaɗe da mismanagement da wasu abubuwa da ba a yi tsammani a samu ga irin shi ba. To wannan abun yasa duk lokacin da aka ɗauko yanayin yadda Bello Matawalle gudanar da mulki, to duk wanda ke cikin wannan gwamnati zai ji rayuwar shi ta ɓaci. Ganin an karɓi gwamnati domin a kawo ci gaba, aka shekara 4 babu ci gaban da aka samu.
Malam Naziru, kamar kenan wannan shine dalilin da yasa ake ta wannan takun saka kenan tsakanin su.
Kusan shi ne.
To bari mu koma ga shi Malam Yusuf Idris, shi sakataren labaran jam'iyyar APC wanda shi ke ba da kariya ga ɓangaren shi tsohon gwamna Matawalle. Malam Yusuf, kaji maganganun shi sakataren PDP wato Naziru. Me zaka ce akan wannan magana ta shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi ma Allah godiya mai kowa mai komai wanda cikin ni'imar rayuwa ya azurta mu da halartar wannan shiri na Voice of America domin yin bayanuna masu muhimmanci ga al'ummar ƙasa kuma al'ummar duniya baki ɗaya. Kamar yadda ka saurare shi, na saurare shi, na ji shi, kuma tare da shi aka yi gwamnatin Matawalle wanda yana cikinta. Kamar yadda yake ƙoƙarin ya nuna wani abu, to ni iya tawa fahimta da kuma abin da al'umma suke kallo da abin da ake a jihar Zamfara, ba takaddama abin da ya isko ba ne. Domin ai abin da ya isko shi mai girma gwamna Dauda, ai ya isko abu a rubuce. Ita kuma transition na gwamnati, idan gwamnati za ta wuce, za ta rubuta abin da ta bari ta maka handing over. Abin da baka yadda ba ne za ka dawo ka kira ka ce to wannan ai baka yadda ba, wannan baka yadda ba. Amma idan ka kula, shi yanzu mai girma gwamna Dauda ya tafi dazuzzuka a jihar Zamfara, ya yi kamfen da matsalar tsaro. Ai ba cewa ba ya aiki ba lokacin da yana kamfen, ba inda ya tafi ce ba ya aiki ba ko kuma ba a kawo ci gaba ba. Abin da ya tafi gaya mutanen karkara cewa laifin mai girma gwamna Matawalle ne lokacin da yana gwamna. Wannan matsalar tsaro, idan Allah subhanahu ta'ala ya ba shi, cikin sati 2 zai kai ƙarshen wannan matsalar tsaro. Kafin shi Allah subhanahu ta'ala baya mashi hikima, baya mashi dabara, baya mashi wayo, sai ya jarabce shi, sai ya ba shi gwamna. To da ya ba shi gwamnan, da ya shigo, wanda a waje yake, Kamar ɗan ƙwallo ne mai kallon ƙwallo. Da yana kallon ƙwallo, domin in ka kula, shi mai girma gwamnan Zamfara na yanzu bai taɓa yin aikin gwamnati wani wuri ba in ba aikin banki ba. Bai taɓa yin harkar siyasa ba ko riƙe wani political appointment. Babu wani misali da ya taɓa rikawa in ba aikin banki ba. To abin da yake tsammani, kamar yadda ake aikin banki haka ake aikin gwamnatin jiha. To da ya shigo ya ga abin ya gagare shi, ya fi ƙarfin shi, to shine sai yake ƙoƙarin yanzu ya ɗauki laifukan matsalar tsaron ya mai da ita ya jingina ta ga mai girma ba ministan tsaro na ƙasa na yanzu.
To kenan shi wannan shine dalilin ku na ɗaura taku mara ta ganin cewa kila kun bai da martani.
Ai babu dalilin da zai sa mutum ya zo ya maka ƙazafi. Misali yanzu, ai matsayin shi na gwamna, idan zai magana a kafafen yaɗa labarai, ya kamata ya san maganganun da zai yi ma ya faɗa. Domin shi yanzu duk maganar da ya faɗa magana ce wadda za a ɗauka matsayin shugaba ya yi ta. Waɗansu maganganun da yake zuwa na yana kallon idan muka yi shiru ko muka ƙyale shi, abin da ya faɗa gaskiya ne kenan.
To
Hali dukkan wayannan maganganun da ya faɗa ciki babu magana ta gaskiya ciki ko ɗaya.
To Malam Naziru, kaji shi ansar da ya ba da. Shi ita takaddamar ma da kuke yanzu, kayan mu ci gaba, ana madadin wa ake yin ta? Dan ci gaban jihar Zamfara ne ko kuma dan kariyar jam'iyyun ku ne daban-daban ko kuma ra'ayoyin ku daban-daban?